بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 8 ga watan 3, shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Zumar, amma dai tafiya ta yi nisa, mun kai can dab da bakin boda. Ban sani ba ko ana rama za ka tuna mana inda muka kwana.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Allah madaukin sarki ya ce wasiqal ladina taqaw, za a tattaro waɗanda suka yi taƙawa suka ji tsoron Allah. Ina za a kai su? Allah ya ce ilal jannati, zuwa aljanna. Masu taƙawa ranar tashin alƙiyama za a gan su layi layi, za su shiga ina? Za su shiga aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Allah ya sa muna cikin su. Yayin da za su shiga aljanna nan za a gan su zumara, group group, haka za su shiga aljanna. Masu sallah akan lokaci za su shiga aljanna. Masu azumi za a zo da su a buɗe masu ƙofar shiga aljanna. Masu fidda zakka za a buɗe masu ƙofar shiga aljanna. Masu tarbiyyar 'ya'ya mata da suke wa mijinsu biyayya, haka za a yi ta kira. Masu sadaka, domin ƙofofin aljanna kowace ƙofa akwai waɗanda su ne za su shiga ta ciki. Masu azumi in Allah ya da za a kira mu ta Babur Rayyan, wata ƙofa da ake ce ƙofar Rayyan. Wannan ƙofa yadkhulu minhu sa'imun la yadkhulu ma'ahum ghayruhum. Masu azumi kadai za a kira su shiga ta wannan ƙofa. In Allah ya da in mun shiga daga nan sai a rufe. Duk wanda bai azumi ba, ba zai shiga ta wannan ƙofar ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akwai wanda za a kira shi ta kowace ƙofa. Duk ƙofofin nan gaba ɗaya babu ƙofar da ba za a kira shi a ce zo ka shiga aljanna ta nan ba, saboda ya yi qualifying ya shiga aljanna ta wayannan ƙofofin gaba ɗaya. Cikin wayannan mutanen akwai Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Sayyidina Abubakar radiyallahu an yana cikin waɗanda suka yi qualifying. Kowace ƙofa ran tashin alƙiyama tana ya Abubakar zo ka shiga ta nan. Kowace ƙofa mala'ikun da ke gadin wannan ƙofa sai sun kira Sayyidina Abubakar sun ce zo ka shiga ta nan. Allah ka sa muna cikin masu shiga ta wannan ƙofofi. Ke kan ba sai an kira ki ta ƙofofin duka ba. Inda Allah ya taimake ki aka kira ki ta ƙofa ɗaya sai ki gode wa Allah. Me ake buƙata a shiga? Inda kika samu kika shiga to kin sha. Ɗaya daga cikin magabata yana jin Sayyidina Umar dan Khattab yake cewa da ranar tashi alkiyama zan ji kafa ta ɗaya ta dama ta shiga aljanna, amma ta hagu tana waje bata shigo ba. Ya ce hankali na ba zai kwanta ba sai na ji ita ma kafar hagu ita ma ta shigo cikin aljannar.
Kenan hankali bai kwanciya, ba a samun natsuwa sai an shiga ina? Sai an shiga aljanna. To shine wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumara. Wannan yake nuna masu shiga aljanna a lahira su ne masu takawa. Marasa takawa ba sa shiga aljanna. Shi yasa aka ce allazina taqaw. Maimakon a lissafa ayyukan da suka yi, sai aka ambaci kawai takawa, saboda ita ce ƙashin baya. Duk inda kuma ka ji Allah madaukin sarki ya ambaci masu shiga aljanna, sai ka ji ya ambaci takawa a ciki. Ya za mu gane wannan? Allah ya ce qul a'udhu nabiyukum bi khairin min zalikum.
قل هل أنبئكم بخير من ذلكم.
Qul a'udhu nabiyukum.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Allah ya ce kurka faɗa musu ya ka Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aw nabiyukum bi khairin min zalikum, in ba ku labarin abin da yafi alkhairi fiye da tara kuɗi da tara mata da tara 'ya'ya da tara abun hawa da tara kayan abinci a nan duniya, in faɗa muku abin da yafi wannan alkhairi. Sai Allah ya ce lillazina taqaw, ga masu takawa, jannatun, akwai wasu irin aljannatayya, tajri min tahtiha al-anhar, wacce ƙoramai ke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, in sun shiga za su dawwama a ciki, wa azwajun, kuma a cikin aljannar akwai mata, matan aure, mudahhara, tsarkaka, ba ta fushi, ba ta yaji, ba ta haila, ba ta jinin biki, ba ta istihaba, ba ta murguɗa wa miji baki, ba ta satar kuɗin cefane. Wa azwajun mudahhara, ita tsarkakakkiya ce, kowane irin aibi ba ta da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matan aljanna ko kaki ba su yi, ba sa face majina, ba sa tofar da yawo saboda tsabar tsarkinsu. Amma ba wata ce mata aljannar ba, in Allah ya dake ce mata aljannar ba wata bace. Ina fata fahimci wannan. Matan duniya da ta bi Allah ita ce za a ɗan yi kwaskwari ma hakan nan, a dan mata panel beating, a canja mata sabon fenti, ko sai ta zama matar aljanna, sai a sa ta a cikin aljanna. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, akwai matan da Allah ya halice su a can a matsayin matan aljanna, amma matan mu na duniya da suka bi Allah suka shiga aljanna sun fi su kyau, sun fi su matsayi, sun fi su daraja a cikin aljanna. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa ridwanun min Allah, da kuma yadda daga Ubangiji, wanda Allah ya ce ya yarda da kai ya ma fi daɗi fiye da ya ce ya baka aljanna. Kenan kun ga wayannan Allah ya ce ya ba su aljanna, amma me siffar su da ta qualify nasu har aka ba su aljanna? Sai Allah ya ce lillazina attaqaw, ga waɗanda suke da me takawa. Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات وعيون.
Ya sake cewa innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Ya sake cewa innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات ونهر.
Ya ce inna lil muttaqina.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Ya sake cewa inna lil muttaqina.
إن مفازا.
Menene mafaza?
حدائق وأعنابا وكواعب أترابا.
Na'am.
وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا.
Full stop, full stop, full stop ala rabba. Duka wannan ayoyin wani sako suke isarwa? Shine masu takawa 'yan aljanna ne. Masu takawa 'yan aljanna ne. Inda almuttaqina fi jannatin wa na'im. Masu takawa suna cikin aljannatayya da ni'ima. Inda almuttaqina fi jannatin wa uyun. Masu takawa suna cikin aljanna da mare-marai na ruwa. Inda almuttaqina fi jannatin wa nahar. Masu takawa suna cikin aljanna tare da koguna na ruwa da zuma da madara da giya. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Lalle masu takawa a wajen ubangijinsu suna da aljanna ta ni'ima. Inna lil muttaqina mafaza. Lalle masu takawa suna da wani babban rabo a lahira. Kamar an tambayi Allah mai babban rabon da za a ba su, Allah ya ce hada'iqa wa a'naba. Wasu irin gonaki ne, lambuna na aljanna waɗanda suke ɗauke da bishiyoyi na inabi, ji Allah maɗaukin sarki. Wa kawa'iba atraba, za a ba su ‘yan mata waɗanda atraba tsararrakin juna ne. Shi yasa aljanna ba uwar gida ba amarya, duka gaba ɗaya lokaci ɗaya Allah ya halicce su. Kun fa yakun, shikenan lokaci ɗaya. Ba wacce ta girmi ‘yar uwarta da minti ɗaya. Balle ta dinga zare mata ido tana cewa nan aka zo aka same ni, ni ce dandaba sa ba za a ja da ni ba. To ba wani ba za a ja da ke ba, duka lokaci da aka riga aka zo. Ba su da ko a gane karatu. Wa kasan da haƙa, da kuma kofuna waɗanda aka cika su da abubuwan sha, juice juice irin na aljanna. Da waɗanda za mu gane da aka ce mafaza, abin da ake nufi shine za a ba su me? Za a ba su aljanna ranar tashin alƙiyama. Kenan takawa ita ce ƙololuwar abin da ake samun aljanna da shi. Wata za ta ce to menene takawan nan kan da sai da ita ake samun aljanna? Ba wani abu ne takawa ba, shine imtisalul awamir wa bin nawahi. Duk abin da Allah ya umarce ki, Allah ya ce ki sallah, Allah ya ce ki karanta Qur'ani, Allah ya ce ki azumi, Allah ya ce ki bi mijinki, Allah ya ce ki tarbiyyanci 'ya'yanki, Allah ya ce ki yi gaskiya, Allah ya ce ki cika alƙawari, Allah ya ce ki kyautata wa makwabta, Allah ya ce ki zumunci, Allah ya ce ki kaza, Allah ya ce ki kaza, Allah ya ce ki kaza. Duk wayannan abubuwan da Allah ya ce ki yi, ki yi iya bakin ƙoƙarin ki. Abin da yafi ƙarfin ki, ki barwa Allah. Ki iya bakin ƙoƙarin ki. Abin da ya gagare ki, ki barwa Allah madaukin sarki. Waje tunabin nawahi, sannan duk abin da Allah ya hana, Allah ya hana abubuwa da yawa. Ya hana ki ƙarya, ya hana ki gulma, ya hana ki zuwa party, ya hana ki zuwa buɗan kai, ya hana ki zuwa bachelor's night, ya hana ki zuwa kamu, ya hana ki zuwa wankan ango, ya hana ki zuwa ko duk wani wuraren ba cuɗanya tsakanin maza da mata. Duk ana cuɗanya ko? Ya hana ki zuwa Mother's Day, ya hana ki zuwa ƙauyawa day, ya hana ki zuwa bachelor's night, ya hana ki zuwa Arabian night, ya hana ki zuwa Indian night. Ka je Najeriya wa Indian night, me hana ki da Indian night ban da rashin hankali? Duk wani abu da zai kawo gwamutsuwa tsakanin maza da mata, Allah ya hana ki. Ya hana ki sauraron kiɗa da tikar rawa a cikin ɗaki da cashewa, duka Allah ya hana ki. Allah ya hana ki ƙarya, ya hana ki gulma, ya hana ki ƙullawa kishiya sharri, ya hana ki cin zalin ɗan kishiya bai ji ba bai gani ba, ya hana ki ƙullawa uwar miji sharri, ya hana ki ga yanan dai abubuwa da yawa, duka Allah ya hana ki. To duk abubuwan da Allah ya hana ki nan, ki hannu iya bakin ƙoƙarin ki.
Ki iya ƙoƙarin ki cewa kin bari, saboda shi hani ana so ka bar shi gaba ɗaya ne, amma umarni fa ana so ka yi gwargwado. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu masadatu. Abinda na hane ku to ku guje shi, ku bar shi gaba ɗaya, sharri ne. Amma abinda na umurce ku, ku iya bakin gwargwadon ƙoƙarin ku. Wannan shine abin da ake cewa takawa. Duk wacce ta yi gwargwadon iyawarta wajen bin umarnin Allah, sannan ta nisanci abubuwan da Allah ya hana, to wannan ta zama mai takawa. Ita ce ake magana kan ya aljanna. Allah ka samu na cikin masu takawa. To shi yasa wannan aya da Allah ya karanta mana ya ce wasiqal ladzina taqaw ila rabbahum ila aljannati zumara. Waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka kiyaye dokokinsa, suka kiyaye shi. Akwai abin da mata ke cewa ka kiyaye ni, to shine ma'anar takawa, ka kiyaye Allah. Mai ma'anar ka kiyaye Allah? Ka saba mashi, ka yi abin da ya ce ka bar abin da ya ce ka bari. To za a taho da su ilal jannati zuwa aljanna zumara, muka ce group group, gwargwadon nau'ukan kyawawan ayyukan da suka aikata. Allah ya ce hatta iza ja'uha, to yanzu sun iso ƙofar aljanna. Sanda za su iso ƙofar aljanna ɗin nan, sai Allah ya ce wa futihat abwabuha. A wannan ayar sai aka sa wawo, amma ta wajen masu shiga wuta sai aka ce hatta iza ja'uha futihat, babu wawun. Wannan hatta iza ja'uha wa futihat aka sa wawun. Menene amfanin wannan wawun din da aka saka a nan? Malamai suka ce ma'anar shi wa futihat abwabuha ai wa abwabuha mufattahatu. Sanda za su iso ƙofar aljanna, kan su iso za a buɗe kiɗin aljanna. Ba kamar gidan kurkuku ba da yanzu za ka shiga gidan kurkuku ba za ka samu gida a buɗe ba, sai an dakatar da kai bakin gate, an ma tambayoyi, an yi rubuce-rubuce kamin a shiga da kai. Haka ake shiga wuta ita ma, sai an dakatar da kai bakin gate, an bata lokaci. Amma ita aljanna ta yi kama da shiga bila. Idan shugaban ƙasa ya ɗebo convoy zai shiga bila, zai zo ya samu gate ba a buɗe ba, ko kamin ya iso jami'an tsaro sun yi waya sun ce to ga shugaban ƙasa nan yana zuwa, an buɗe gate, kowa ya kame ya sara, komai kiriya, yadda da ya zo me zai yi? Wucewa zai yi ciki. To haka yan aljanna suke shiga aljanna, ba bata musu lokaci. Da farko ƙofar aljanna a kulle take, amma daga sanda aka buɗe to shikenan, duk waɗanda suka zo ya za su same ta? A buɗe za su same ta. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe mana ƙofar tukunna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ati babal janna yawmal qiyama, ya ce zan zo ƙofar aljanna ranar tashin alkiyama. Lokacin ƙofar tana kulle, babu wanda ya shiga. Ya ce fa astaftihu, sai in buƙaci a buɗe ƙofar, in kwankwasa in ce a buɗe. Fa yaqulu al-kazin, a lokacin mala'ikan da ke gadin aljanna sai ya magana. Me zai ce? Sai ce man anta, kai waye ne da zaka zo kana kwankwasa ƙofar aljanna kana cewa buɗe maka? Faqul, manzo Allah ce sai yi magana, sai ce Muhammad, ni ne Muhammad, ni nake kwankwasawa sallallahu alaihi wasallam. Kaji wata magana cikin tawali'u irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqul Muhammad. Fa yaqul, sai mala'ikan ya ce bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak, zo ka shiga ya kai masoyin Allah, dama kai ne aka bani umarni kai in kuskura in buɗe ƙofa wani ya shiga aljanna, sai kai ka shiga tukunna, kai ake so ka zama na farko wanda zai shiga aljanna. Sai a buɗe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙofa aljanna, sai me? Sai shiga, shine na farkon wanda zai shiga aljanna. To daga nan ne kuma sauran bayin Allah da waliyan Allah da sauran annabawa za a ci gaba da shiga aljanna. Amma annabi mu shine wanda zai fara shiga aljanna. Kai annabi mu nan da girma yake da matsayi yake a wajen Allah. Shine hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha.
Wa qala lahum khazanatuha. A lokacin mala'iku masu gadin aljanna sun ce wa 'yan aljanna, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Mun ce 'yan wuta su kullama dakalat ummatul la'anat uktaha. In waɗannan suka zo za su shiga sai sun tsine wani cikin albarka. In sun zo za su tsaya bakin ƙofar wuta, ga 'yan wuta cin a ciki ana babbaka su. Kafin su shigo za su ce, ya ku 'yan wuta, tunda kuka saba wa Allah har ya fushi da ku ya kawo ku wuta, ba shakka kun cancanci tsinuwar Ubangiji, Allah ya tsine muku albarka. Na ciki sun ce babu matsala, kuma tun da aka kawo ku kun cancanci wannan tsinuwar, kuma Allah ya tsine muku albarka, ku ƙara so daga ciki akwai fili. Yadda ake shiga wutar jahannama kenan. Yadda ake shiga wutar jahannama, Allah ka tsare mu. Amma aljanna fa da sallama ake shiga. Da me? Sallama. Na ciki su yi sallama, mala'iku su yi sallama, masu shiga aljanna su yi sallama. Shi yasa Qur'ani ya ce udkhuluha, udkhuluha.
ادخلوها بسلام آمنين.
Ya sake cewa udkhuluha.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Yace da'awahum fiha.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Ya sake cewa la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
La yasma'una fiha lagawan.
ولا كذابا.
La yasma'una fiha.
لا يسمعون حسيسها. وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
La yasma'una fiha lagawan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa asiya.
يسمعون فيها.
Sai ka kawo ta.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Oh, yanzu ka yadda akwai ta kenan.
لهم رزقهم فيها بكرة.
Shi na duk wannan ayoyi mai suke nuna mana in za a shiga aljanna da me ake shiga? Da sallama ake shiga. A wacce yara Allah ya ce udkhuluha bi salam. An buɗe ƙofar aljanna, ka ji wata magana mai daɗi. Ana cewa yan aljanna udkhuluha, ku shiga aljanna bi salam. Da me? Da aminci. A waccan ma Allah ce udkhuluha bi salamin aminin. Ku shiga ciki da aminci kuma kuna amintattu, in ji Allah. Me da adam yake buƙata a duniya? Aminci. Me yake buƙata a lahira? Aminci. Allah ka sa mana masu shiga aljanna da aminci. Ai ba abu mai daɗi a ce ran tashin alkiyama ga babanki a aljanna, ga mahaifiyarki a aljanna, ga mijinki a aljanna, ga ki a aljanna, ga 'ya'yanki a aljanna, ga ya fendo a aljanna, ga ya kumbo a aljanna, ga kishiyarki a aljanna, ga ya oh banda ita kai ki ji tsoron Allah, ita ma ya kamata ta shigo. In babbar ya ce ga ya gana, ita ma ta shigo aljanna, ga ya kura a aljanna. In bafulata na ce ga ya gwalgwal, ita ma ta gwalgwale ta shiga ina?
Ta shiga aljanna. Me yake da daɗi a duniya? Kalamuhum fiha, maganar yan aljanna a cikin aljanna shine subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wa tahiyyatuhum, gaisuwar yan aljanna kuma shine salam, assalamu alaikum, gaisuwar yan aljanna kenan. Allah ya ce wa akiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Maganar su ta ƙarshe ita ce mai alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya gafarta wa. A suratul Radi Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Mai mala'iku ke gaban aljanna?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Ɗan aljanna Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'iku yadkhuluna alaihim, suna shigowa wajen yan aljanna min kulli babin, daga kowace ƙofa. Amma mala'iku idan za su shigo mai suke faɗa wa yan aljanna? Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kika yi, kuka yi. Kenan za ki shiga aljanna ne saboda kin yi haƙuri a nan duniya, kin yi haƙuri da yunwa, kin yi azumi, kin yi haƙuri da ƙishin ruwa, kin yi azumi, kin yi haƙuri da sanyi, kin yi sallah asuba akan lokaci, kin yi haƙuri da bacci, kin yi sallah akan lokaci, kin yi haƙuri kin bi miji, in ba haka ba ba za ki iya ba, sai kin yi haƙuri. Kin yi haƙuri kin zauna da kishiya lafiya. Kishiya kamar ciwon ido ne, sai haƙuri. In ba ki haƙuri da ita ba, ba za a zauna lafiya ba. Ƙarya nake? Wata mawaƙiya ta ce wai duk daɗin ku da kishiya, in ta samu wuri sai ta da ke. Duk yadda kuke zaune da kishiya lafiya, in ta samu wurin da za ta zage ki babu matsala, to sai ta ɗana. Haka ne? Ta ce in gaya muku sunan kishiya, wai baba na ɗaka gemu na waje, kishiya kenan.
Wala aka gemu na waje? Hayaki zai suke ce.
To kishiya kenan, ba ta da bambanci da hayaki. Ta ce wai duk daɗin ku da kishiya, wai kullum buri ta taga ƙofar ɗakin ki rufe, ko kina kabari ko kin fita. Ce wai wanda duk yayi miki hanyar kishiya, wato ana rabon ajali zai sa da ke. Wani wanda ya miki hanya aka miki kishiya, to in zo iske ana rabon ajali na waɗanda za su mutu, to zai sa sunan ke ce wanda ma ya kamata ta tafi. Kai mata da Allah ku sassauta.
Zaman banza.
Da zaman banza gara aikin uwar kishiya. Ana suturi bukwai, in ji kishiyar mai doro. Ya na iya da abin da ya fi ƙarfin wuta, in ji wa? In ji kishiyar ƙonanniya. Haka tara, in ji wa? In ji kishiyar mai geduwa. Ta yani figa, wai me? Uwar kishiya ta zama kaza. Wato mata saboda duka tsani kishiya, hatta karin magana ku duk akan kishiya ya kare. Akan wa? Akan kishiya ya kare. Na'am, babu daɗi. Amma tunda Allah ya ce ayi sai yaya? Sai ya haƙuri. Shine salamun alaikum bima sabartu. Ina kallon ana fira da wata yarinya a intanet. Wai da a miki kishiya da a ce ki azumi 100 a jere, wanda ya fi miki sauƙi? Ta ce zan rinka ɗan ajiyewa ina hutawa. Aka ce a jere ake so. Ta ce ita yin azumi non stop sai na yi guda 100 a jere. Aka ce da abin kishiya eh. Ta ce to gaskiya ƙara yin azumi guda 100 a jere. Aka ce ba ki gani kishiyar nan in an kawo ta za ta taya ki aiki? Ha? Yau Ita ke duty, gobe ki tana duty za ki samu sauƙi. Ta ce a'a, da ƙarfi na bace ta zo ta taya da aiki ba. In ma so ake a taya da aiki, to a ɗauko mana ma'aikaci, ma'aikacin ma ba mace ba, namiji, irin ɗan daudu ɗan daudu haka. Wato ɗan daudu ɗan daudu haka. Wannan yana nuna muku yadda mata ba kwa san me, ba san kishiya. Kuma kishiyar nan ba kanki za ta zauna ba, ba kanki za ta zauna ba. Ga matan ku fi maza yawa. In an ce kowa ya auri mace guda ɗaya, sauran ban san inda za ka kai su ba. Amma duk da haka kun ƙi ku daga kafa. Ga 'ya'ya mata Allah ya azurta ku da su. Allah ya me? Ya azurta ku da su. Ko kuna so su samu mazaje? Mazajen kuma su ne 'yan kaɗan. Idan ba buɗe ƙofa na aure fiye da mace ɗaya ba, to ya za a yi su yi aure? Yanzu ba kun zo tafsiri ba? A cikin ku na gurin za a samu wanda sun zo da yara ƙanana. Da za ku ƙirga yara ƙanana, sai kun samu 'yan mata a cikinsu sun fi mazan yawa. A nan da za ku ƙirga. Me wanda yake nunawa? An fi haihu mata da yawa fiye da wa? Fiye da maza. Sannan mazan sun fi saurin mutuwa. Me yasa? Yawanci kuna gida cikin natsuwa, maza suke buge-buge har su je su haɗu da mutuwar akan hanya. In ka ji an yi hatsarin mota, mafi yawan yadda suka mutu maza ne. Kidnappers maza suke ɗauka, 'yan Boko Haram maza suke kashewa, jirgin sama ya yi accident maza aka kashe, wane ne wane ne maza aka kashe, maza suke ta mutuwa. Sai ka samu mutum 10 waɗanda babansu ya mutu amma uwarsu tana da rai, kafin ka samu guda biyar waɗanda uwar ce ta mutu baban yana da rai. Haka ne? Kai mata kuka kuma riga kun yi ittifaki miji ne zai fara mutuwa. Kun riga ma kun yi wannan ittifaƙin ku, saboda ko taɗi kuke yi, musamman wannan Allah ya azurta ta da yaya mata, an kawo amarya ta haihu 'yan tagwaye maza, to sai a zo a zuga uwar gida. Ta ce to ai Allah ne yake bara, ke matsala ki kenan, da yi magana ke ce Allah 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 Allah. To yanzu ba yanzu ake ji ba, idan ta Allah ta kasance, menene in ta Allah ta kasance? Wa zai mutu? Duk sanda mata suna yi suka ce to yanzu idan ta Allah ta kasance tsakanin ku da Allah, mijin ne zai mutu ko ba ta ce za ta mutu? Mijin. Ku kun riga kun ittifaki da ta Allah ta zo, to miji ne zai mutu. To ku da har kuma yadda da haka mazajen ne za su fara mutuwa, to ya za a yi da sauran? Yau mijin ke faɗi ya mutu ya barki da yaran ki uku ko huɗu ko biyar, haka ake so ki gama rayuwarki ba ki aure ba? Ko za ki ta zama ne har sai Allah ya kawo saurayi da bai taɓa aure ba sannan ya aure ki? Ko kuma za ki samu wani da yake da mata ne ya aure ki ya ƙara faɗaɗa iyalinsa? Inda kika fi chance shine ke da ki aure mai mata, ya fi miki chance fiye da ki ce mijinki ya rasu ya barki da yara biyu, uku, huɗu, ki ce ke ba za ki aure ba sai saurayi da bai taɓa aure ba. To idan haka ne, dan me sanda miji yake da kike ce ba ke da wata ta shigo gidan ba? Sannan da kin haifi yaya uku, huɗu, biyar, shida, na'am, kin kasa kin tsare, ba ke da mai gida ya ƙara mata ba. Idan yau ta Allah ta kasance zama ke da kika mutu, wayannan yaran guda huɗu, biyar, shida, wa kike so ta riƙe miki su? Mahaifiyarki za a kai wa ta riƙe su? Kanwarki da ke gidan mijinta tana fama da nata 'ya'yan, ana kokuwa da masara, ita za a ɗabi wayannan yaran guda bakwai a kai. Ina yaran za su zauna? Wajen babansu ko? Ya ɗau nauyinsu. To ke kaɗai ce matan shi kuma kin mutu, ya yake so a yi? Yanzu kuma abin da ke jira shi ne sai a je a auro wata mara aikin yi, kin tara mata 'ya'ya bakwai, sannan kike da kin hana ta ta shigo gidan saboda tsaba mugunta. Yanzu kuma kin mutu, ta zo ta zauna ta rene 'ya'yanki guda bakwai, kina kabari.
You are not serious. Ina tunanin kwakwalwarki akwai inda take da matsala. Akwai virus ya yi corrupting memory na kwakwalwarki. Idan virus bai corrupt, wannan tunanin naki tunani ne na ai in kina da dabara yanzu sanda kike da rai ne zaki encourage din mijin din ya auro miki wacce za ta lura da 'ya'yanki. Idan ya auro ta ta zo, ki ta addu'a Allah ya sa a samu mai kirki. Idan ya auro ta ta zo, ki riƙe ta hannu biyu, ki kyautata mata, ki mata goma ta arziki, ku zauna lafiya da mutunci. Wallahi in dai ta ƙwarai ce, idan kika mutu za ta iya haɗa 'ya'yanki da nata ta riƙe ko guda nawa ne. Haka ne? Ta baki ba gida ya ce billahi lazi babu wacce ta isa nan gidan dai, wallahi babu wacce ta isa, ni kaɗai na zauna a cikin uwata, nan ma ni kaɗai zan zauna. Baki da hankali. Cikin mahaifiyarki ya kai girman gidan nan? Ɗan ƙarami ne, shi sa kika zauna ke kaɗai. Wannan kuma gidan ɗaki wajen bakwai, ɗaki 12, kina kwatanta shi da cikin mahaifiyarki. Ƙwaƙwalwarki ce ta taɓu, baki gane ƙwaƙwalwarki ta motsu ba. Yadda na zauna cikin cikin uwata ni kaɗai, to bilal ni kaɗai zan zauna a gidan nan. Ke kin san ina mutum yake zama shi kaɗai kuwa? Wallahi kabari. In dai kina so ki zauna ke kaɗai, to tara mu sauke Qur'ani mai addu'a, Allah ya kai ki inda zaki zauna ke kaɗai. Allah ya kai ki na kabari, nan ne zaki zauna shekara 1000 ke kaɗai. Amma ba duniya ba. Duniya Allah ya yi ta da sai ka zauna da wani, saboda kai kadai baka iyawa, sai ka samu wanda zai taya ka. In ma kin hana mijin ya aure, ba ki zama ke kadai a gidan. Kina da masu aiki wajen guda uku ko huɗu a gidan, kuma mata ne. In ba ki sa ba mijin ba mai addini ba ne ma ya fara neman wata a ciki. Ke ba ki nan, kin tafi ofis, ya san ba za ki dawo ba sai ƙarfe 3. Kowace ɓanna na iya faruwa a gidan. Wata baiwar Allah mijinta zai mata kishiya. Suka zo na ya ce wance ta ce, ya ce na samu wata yarinya na natsu da hankalinta. Da ban natsu da hankalinta ba ma ba zan baki labarin ba. Amma na ga alamar natsatsiya ce, in mun yi sa'a ya zama an dace. Ina so zan auro maki ita ta zama yar uwa da za ku zauna tare. Kun san mai matar ta ce? Wallahi buɗar bakin matar ta ce, mai gida ta ce ita ce Allah maka albarka. Ta ce wallahi na daɗe ina maka addu'a Allah ya buɗa maka ka auro wacce za mu zauna tare. Ya ce ban gane ba, kina so ki ce ba da kishi? Ta ce a'a ba na da kishi ba ne, ina da kishi sosai dan ina son ka da yawa, amma ba kaina nake yi wa ba, ƴaƴana nake yi wa. Da daga ni sai kai ne. Yanzu Allah ya ba mu ƴaƴa guda uku, ga na huɗu muna tsammani yana kan hanya. Idan na tara maka ƴaƴa guda huɗu na mutu na maka da su, ya zaka yi da su? Wacce ka auro bata sani ba ne za ta riƙe ƴaƴana? Sai ka ga bakin ciki a gidanka. Amma idan ka auro ta tun ina da rai, na riƙe ta, na kyautata mata, na mata goma ta arziki, in na mutu ba za ka ga bakin ciki a gidanka ba. Ya ce to ke kuma ya kika san za ki riga da mutuwa har kike a rajin wa zai lura da 'ya'yanki in kin mutu? Ta ce mai gida ya ce eh. Ta ce saboda nake ƙaunar ka da kyawawan halayenka, wallahi ban taɓa yin ibada ba sai na roƙi Allah kada Allah ya gwada min mutuwarka. Na roƙi Allah na riga ka mutuwa don rayuwarka ta fi amfani a cikin al'umma fiye da tawa. Yadda za ka yi min wankan gawa da kanka, ka samun likafani, ka yi limancin sallar gawa ta, ka ci gaba da yi min addu'a har zuwa ƙarshen rayuwarka, kamar yadda manzon Allah ya wasu Khadija da su Zaid da Bintu Khuzaima. Mutumin ya ce wallahi na fashe da kuka, Ta fashe da kuka har rana ta fito bayan sallah asuba ne ba mu daina kuka ba. Auren ya fita kaina ma na ji kawai kamar na fasa auren. Ta ce wallahi ba za a fasa ba. Aka ɗaura auren. Ya ce malam ka san wani abu? Na ce a. Ya ce yanzu tana da rai bata mutu ba, duk 'ya'yanta suna ɗakin kishiyar amarya, ta kwashe 'ya'yan gaba ɗaya suna ɗakinta. Idan tana so ta ga ɗanta sai ta je ɗakin amaryar. Yadda amaryar ta riƙe yaran suka shaƙu da yaran, take nuna masa ke cewa to kaga abin da nake gaya maka, yaushe zan mutu wannan ta cuce yaran nan, saboda ta zauna da ni ta ji daɗin zama da ni. Amma haka kawai kin kaka gida ko ina kin tattare, ke ce kura ramin ki daga ke sai yayanki, ba wacce za ta shigo. Kuma rana ɗaya mala'ika mutuwa ya zo ya shaƙe ki, kin bar wa mutane yara guda shida. Wai yanzu da kike jira to a je a aure wata ta zo ta lura da su, ita ce ba ta da aikin yi, ba ta san ciwon kanta ba. Ha, kin dasa wa ƴaƴanki bala'i idan baki sani ba. Ƴaƴanki kin rikita musu lissafin rayuwa gaba ɗaya. Duk abin da ke ga musulunci ya ce ayi ko ba daɗi akwai maslaha a ciki, akwai wata hikima, ko da kin hango ta ko da baki mai ba, ko da baki hango ta ba. Saboda haka ki haƙuri. Shine salamun alaikum bima sabartu. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙuri da kuka yi ji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Shine wa qala lahum kazanatuha salamun alaikum. Mala'iku sun ce yan aljanna ɗibtum, jin daɗi ya tabbata a gare ku, kwanciyar hankali ta tabbata a gare ku. Fadakuluha, ku shiga cikin aljanna, khalidina, kuna masu dawwama a cikin aljanna. Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna da dawwama a cikin aljanna. Na'am, ala rama sai Allah ya ce me? Na bi da rama. Ɗibtum fadakuluha khalidin.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Allah madaukin sarki ya ce ha wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu.
صدقنا
Alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Ni ma da kira ka tado ne. An tada ni sun ɗauka na tashi, sai suka tafi suka dan ƙyale ni, sai na sake likimo. Sai da aka zo second round aka sai da aka zo second round tukuna aka tada ni. Ki sai kun gane raba ni gane zuwa. Ya zama na makara wasu mintuna haka nan. Allah ba ya taimake da hanyar babu gosu da wataƙila da sanda na iso ma ba zan iso a lokacin ba. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Yan aljanna sai suke cewa da suka shiga aljanna suka ga ni'imar da Allah ya musu, suka ga rayuwa ta har abada, suka ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya cika mana alƙawarinsa. Ya mana alƙawari idan muka yi masa biyayya a duniya zai ba mu me? Zai ba mu aljanna. Shi yasa da ma suka ce innahu kana wa'adan mas'ula. To ga wa'adan mas'ula din Allah ya cika mana yau, ya ba mu aljanna. Wa awrathana al-arda, Allah ya gadar mana da ƙasa aljanna gaba ɗayanta. Natabawwa'u minha haythu nasha, muna zama a ciki, mu babbaje, mu kewaya, ha? Mu sheƙe ayar mu a ciki haythu nasha, yadda muka ga dama, inji Allah, inji yan aljanna. Suna yi wa Allah godiya, sun ga ni'ima da ba saba ganin irin ta ba.
Na'am.
Akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, a kai akwai abin da zuciyar dan adam ma bata taba saka shi wurin jin daɗi a cikin aljanna. Kuma daga nan babu tsufa. Yau rigimar duniya nan ko tsufa aka bar mutane da ita ba ta ishe su ba. Ba tsufa, a ba yunwa, ba ƙishirwa, a ba ma shi fi daɗi ba.
In ka sha giya a duniya, ba za ka sha giya a ina ba, ba za ka sha ta aljanna ba. Ya Allah, mun haƙura da ta duniya, Allah ba mu ta aljanna. Saboda kan aljanna ka gana dan zagaya da wata kwalba, ka ga laifi na. A nan duniya mun haƙura, amma a can fa, a can za a ɗan taɓa, saboda Allah ya yarda, Allah bai haramta ba. Sai Allah ya ce fa ni'ma ajrul amilin. Ma dalla da ladar masu aiki. Su ne wa? Su ne yan aljanna. Ashe akwai aikin da suka yi wa Allah, sai Allah ya shigar da su aljanna ta hanyar wannan aiki, amma da rahamarsa. Sai Allah ya wata magana, aya ta ƙarshe, Allah rama, wataral mala'ikata.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم.
Na'am.
وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce wataral mala'ikata, za ka ga mala'iku ranar tashin alkiyama. Hafina min hawli al'arshi. Suna fareti sun kewaye al'arshin Allah madaukakin sarki. Mala'iku sun kewaye al'arshin Allah madaukakin sarki. Gefen al'arshi ko ina mala'iku ne suna fareti. Wataral mala'ikata hafina min hawli al'arshi. Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Me suke faɗa da suka kewaye al'arshi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Wannan shine zikirin da mala'iku suke yi a lokacin da suke kewaye al'arshi ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wa qudiya bainahum bil haqq. Lokacin da kaga mala'ikun nan sun zagaye al'arshi suna yin tasbihi da tahmidi, to a lokacin ba wani dan adam a filin alkiyama ko aljani a filin kiyama. Allah ya riga ya gama hisabi, dan wuta yana wutar jahannama, dan aljanna yana aljanna. A lokacin ne za ka ga mala'iku sun kewaye al'arshin Allah madaukin sarki suna subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Duniya ba kowa, kowa ya tafi zuwa masaukin shi. Allah ka sa masaukin mu muna aljanna a wannan lokacin. Allah ya ce to a lokacin ne wakila alhamdulillahi rabbil alamin, za a ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ashe magana da za a faɗa ta ƙarshe bayan an gama hisabi gaba ɗaya shine godiya ga wa? Godiya ga Allah madaukin sarki. Allah ya gafarta mana. Aka yi sallama, liman ya gama komai tare da ke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta miki lada kamar kin kwana a daren da kina kiyamul laili. An gane wannan karatu? To saboda samun wannan falala shi yasa zaki bi liman. Amma idan kika koma gida kika ce zaki ƙara, shari'a ba ta hana ki ƙara ba. Sai dai idan kika ƙara, kada ki me? Kada ki wutiri, saboda la wutrana fil layl. To ya ala gafarta malam, wutiri bai zama shine sallata ta ƙarshe ba. A dama ba wajibi ne wutiri ya zama sallaki ta ƙarshe ba. Dama an so ne, mustahabbi ne wutiri ya zama sallaki ta ƙarshe. Amma ladan wannan mustahabbin bai kai ladar kin bi liman hatta ya sarrafa, bai kai wannan ladar ba. Ƙarshe yanzu abin da zaki shine wajen neman gira sai kika rasa me? Kika rasa ido. Da ido da gira wanne ya fi muhimmanci? Ido ya fi muhimmanci. Ina fata an gane wannan. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am.
Idan liman yana da taso lokacin da mutum yake addu'a, kamata ya yi ya ci gaba da addu'arsa ko ya dakata ya bi liman?
Na'am. Liman ya ɗauko daga sujada, ke kuma addu'o'inki ba su kare ba. Sai kika ƙyale liman ya miƙe yana sai yana karatun Fatiha, ke ko kina nan cikin sujada kina zuba addu'a. Sai da kika kalli gaba addu'a sannan kika dago, ka jera more. Ba wanda ya saki wannan. Abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi. An sanya liman ne domin a yi koyi da shi. Fa iza kabbara fakabbiru, in ya kabbara kowa ku yi me? Ku yi kabbara. Wa iza raka'a farka'u, idan ya ruku'u ku yi me?
Ruku'u. Wa idza sajada fasjudu. In yi sujada ku yi sujada. Saboda haka duk abin da liman yayi yana kammalawa, kai ma ka yi, shi aka ce kai koyi da shi. An gane wannan? Wannan doguwar addu'a take, wa ke karɓar addu'ar? Ba Allah ne mai karɓa ba? Kamin ki addu'ar ma Allah ya san menene a cikin ranki, zai iya ansa miki. Ba ɗora miki ki sabawa sunna, ki sabawa annabi. Yan addu'o'in da kika yi ba duka Allah ya fushi ya ce baya so tunda ke saba wa sunna. Ƙarshe an rasa gaba ɗaya. An gane wannan? Saboda haka ki koyi da liman, ki bi liman. Abin da kika samu roƙawa kamin liman ya dago, Allah ya amsa. Abin da baki samu damar roƙawa ba, Allah ya san abin da ke zuciyarki, zai biya miki buƙatar ki da yardar Allah madaukakin sarki. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Malam, wai haramun ne mace ta yi sallah da ɗan kwali, ba ɗan kwali a kanta, ko da hijab ɗinta ya rufe mata kai, ba a ganin gashinta?
Idan ta ɗaura ɗan kwalinta ta tattara kanta wuri ne ta kulle, wannan abu mai kyau ne. Idan bata ɗaura ɗan kwali ba amma ta sa hijabinta ya rufe ko ina, ba gashinta da ake gani har ƙasa, to dama wannan ne ake cewa hijabin. Sallata ta yi, babu abin da ya shafi sallata. Ina fata an gane wannan. Sallata ta yi, da a rufe shi da ɗan kwali da a rufe shi a hijabi, abin da ake buƙata shine a yi me? A rufe shi shine abin da ake buƙata. An gane wannan? Na'am.
Sannan kuma malam, mace mai al'ada tana iya ɗaukar Alƙur'ani ta yi karatu?
Matsala ce da take saɓani tsakanin malamai. Mace mai al'ada tana iya ɗaukar Ƙur'ani ko ba za ta ɗauki Ƙur'ani ba? To amma idan ɗaliba ce wacce take hadda, take me? Hadda Ƙur'anin, ko tana jin tsoron tilawata ta zube. Ina fata fahimci wannan. Ko a lokatai masu alfarma da ake neman yawan lada na karatun Alƙur'ani mai girma, ko ba ta da hadda da za ta yi daga ita, wannan ina ganin ba zai zama laifi a gare ta dan ta ɗauka ba. Ala ayi halin, matsala ce da malamai suke saɓani. Wasu suka ce mai haila za ta iya ɗaukan abin nan Ƙur'ani ta karanta, wasu suka ce ba za ta ɗauki Ƙur'ani ta karanta ba, sai dai ta yi tilawa da ka. Amma da idan har akwai buƙatan haka ta ɗauka, bisa fatawar malamai babu laifi a kanta. Na'am, da wanda muka kawo ƙarshen darasinmu na yau, sai gobe in Allah maɗaukin sarki ya kai mu.
عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله.